A yau ne babbar kotun jihar Kano ta yi zama na farko domin sauraron ɗaukaka ƙara wacce Sheikh Abdul Jabbar ɗan gidan Malam Nasiru Kabara ya yi game da hukuncin da kotun musulunci ta jihar Kano ta yanke masa na kisan kai ta hanyar rataya saboda tuhumar kalaman ɓatanci waɗanda kotun ta tabbatar Abdul Jabbar ɗin yayi yayin da yake gabatar da karatuttukansa ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sahbihi wa sallam. Sai dai Malam Abdul Jabbar ɗin ya ɗaukaka ƙara zuwa ga babbar kotun jiha domin wato ko nema masa haƙƙinsa da yake ganin hukuncin da kotun musulunci ta yanke bai yi masa ba. A wata zanta ta musamman da DW Hausa suka yi da wato mai magana da yawun kotunan jihar Kano, Baba Jibo Ibrahim, ya labarta takaitaccen abin da ya faru a kotu, cewa lauyan gwamnati ne nema a ɗaukaka wannan ƙara bisa wasu dalilai. Duk da ke lauyan Abdul ya nema a biya shi diya ta naira miliyan 20, sai dai hakan ta faskara bisa hujjoji da suke tabbatar da rashin buƙatar hakan. Menene dalilin da yasa Malam Abdul Jabbar ya ɗaukaka ƙara zuwa ga babbar kotun jiha akasin ɗaukaka ƙara zuwa ga babbar kotun musulunci, bayan cewa wannan kes ne da ya shafi addinin musulunci? Duka za mu ji waɗannan jawabai daga bakin mai magana da yawun kotunan jihar Kano, Baba Jibo Ibrahim.
Sunana Baba Jibo Ibrahim, mai magana da yawun kotunan jihar Kano.
Baba Jibo Ibrahim, Litinin ɗin ake magana cewa kamar ƙarar da Sheikh Abdul Jabbar ya ɗaukaka na hukuncin a kisa da aka yanke mashi za a zanna. A taƙaice, watakila an kammala zaman, wani ƙara haske za ka yi mana dangane da wannan shari'a?
To, gaskiya ne, kamar da ka sani, shi Sheikh Abdul Jabbar, wanda wata kotun addinin musulunci a baya ta samu da laifin yin ɓatanci ga fiyayyen halitta Manzo sallallahu alaihi wasallam, ya shigar da ɗaukaka ƙararsa a ɓangaren ɗaukaka ƙara da yake babbar kotun jihar Kano. Kuma a yau Litinin ne aka gabatar da wannan ɗaukaka ƙara, yayin da shi lauyan malam ya faɗa wa kotu cewa a shirye suke domin a fara sauraron ita wannan appeal da suka ɗaga. To, yayin da lauyan gwamnati kuma ya nemi cewa a sake bashi wata rana saboda kasancewa wato shi bai ba su shirya ba. So sai shi wato lauyan Malam Abdul Jabbar ya nemi to in ko haka ne sai a biya su cost, wani abu da ake cewa cost, sakamakon dai wannan ɗagawa da za a yi, to dole a bashi wani cost har naira miliyan 20 saboda ɓata masu lokaci da aka yi. So a nan ne sai shi lauyan gwamnati ya yi suka akan haka, ya ce ai ba a sanar da su wato takardun kotu ba har sai wato a watan 3, wato watan March, ba kamar yadda shi lauyan Malam Abdul Jabbar ya ce wato a watan 2, wato watan Fabrairu aka sadar masu da wannan takardu ba. So sakamakon haka sai shi lauyan Malam Abdul Jabbar ya janye da ƙudurinsa na neman wannan biyan kuɗi na cost da ya nema na naira miliyan 20. Kuma kotu kuma daga ƙarshe sai ta ɗaga wannan shari'a zuwa ranar 9 ga watan Mayu, wato domin a fara sauraron shaidu, a fara hearing na shi sauraren shi wannan appeal ɗin da aka riga aka ɗauka.
In an magana 9 ga watan Mayu da muke ciki, ana magana cikin wannan makon kenan za a sake wani zaman?
Eh, cikin wannan mako in Allah Ubangiji ya kai mu za a sake wani zama domin a fara sauraren shi gundarin wannan ɗaukaka ƙara da aka yi.
Ita waccan kotun ana kiranta da kotun addinin musulunci wadda ta yanke wancan hukuncin. Ita kuma wannan babbar kotu ce koko kotun gwamnatin tarayya ce?
Wannan tambayar taka tana da matuƙar muhimmanci don mutane da yawa suna da rudani akan wani al'amari. Wato a yanda yake a kundin tsarin mulkin Najeriya shine wannan ƙara ƙara ce ta laifi, kuma ƙarar laifi aka gabatar a gaban kotun addinin musulunci. Babbar kotun wato ɗaukar ƙara ta addinin musulunci ake cewa Upper Shari'a Court. To a irin wannan yanayi, idan kotun addinin musulunci ta yi hukunci akan wata ƙara ta laifi, idan aka tashi ɗaukaka ƙara, to za a ɗaukaka wannan ƙara ne a babbar kotun jiha ta wannan gari ko kuma ta wannan jiha. A babbar kotun jiha za a ɗauka, ita ce ake cewa High Court of Justice. Wasu za su yi mamaki su ta to me yasa ba za ta fi kotun shari'ar musulunci ba? Akwai kotu ɗaukaka ƙara ta addinin musulunci wanda ita galiban ta rija'a ne akan ɓangaren abin da ya shafi harkokin aure da harkokin wato rabon gado da shayarwa da riƙo. So amma abin da ya shafi criminal, abin da ya shafi laifi kamar kisan kai misali, ko irin wannan laifi da aka tuhumi shi Malam Abdul Jabbar kuma aka same shi da laifin a waccan karamar kotu, to in an tashi ɗaukaka ƙarar irin wannan babbar kotun jiha ake tafiya. Wannan shine dalilin da yasa aka tafi babbar kotun jiha domin ɗaukaka ƙarar. Kar ka manta, bayan babbar kotun jiha ta yi nata, har yanzu dai akwai wata dama daga dukkanin ɓangarorin.
Wanda duk bai gamsu ba zai iya zuwa kotun ɗaukaka ƙara ta tarayya, wanda ake cewa Court of Appeal ta tarayya, wanda daga nan kuma mataki na ƙarshe shine kotun koli wanda ake cewa Supreme Court. Wannan shine tsarin da ake bi.
Amma Baba Jibo, ka yi tsohon ma'aikacin kotu ne, ko kuma in ce ka daɗe cikin harkar aikin kotu. Idan kotunan shari'a musulunci suka yanke hukunci, aka zo babbar kotun jiha aka ɗaukaka ƙara, wani irin sakamako ake samu? Ana samun saɓanin abin da kotun shari'a musulunci ta yanke?
Wato ka san wannan abu ne da ba za ka iya yanke hukunci ba, amma a shari'un da aka yi a baya sun nuna mana cewar akwai ƙara irin waɗannan da suka faru wanda har sai da ta kai ga an tafi kotun koli. A irin waɗannan ƙararraki da suka faru, wato shari'un baya kenan da muke da tarihi ko kuma history ɗinsu, ya faru an faro daga irin wannan kotu ta Upper Shari'a Court, an zo Higher Court ɗin, kuma wato shari'un sun tafi sun tafi har an tafi wato kotun koli, kuma an tabbatar da irin hukuncin da kotun ƙasa ta yi, an tabbatar da shi a kotun koli.
Kamar abin da idan ku zai iya gane maku, wannan shari'a ta Sheikh Abdul Jabbar da aka kawo ta a babbar kotun jihar Kano a halin yanzu, kuma aka fara wannan zama a Litinin ɗin nan, kuna ganin cewa za ta ɗauki dogon lokaci ko za a yi ta cikin ƙanƙanin lokaci a karkare?
Duk da cewa wato ka san ita a shari'a ba a yi mata hasashe, ko ka hasasho cewa ga abin da zai faru ko ga abin da zai biyo baya. So amma ala ayi halin, tunda case din yana pending a gaban kotu, kaga ba a zurfafa dogon surutu ko magana a kansa. Amma dai ina tabbatarwa al'umma cewa babu shakka kowane ɓangare zai samu adalci kamar yadda dama aka tsammace shi.
Baba Jibo Ibrahim, mai magana da yawun kotunan a jihar Kano, a DW Hausa na godiya.
Yana ɗaya daga cikin amana, amanar Allah da manzansa a cikin wannan addini, ka faɗi abin da yake gaskiya ne, ko da kuwa ta saɓawa dukkan mutanen da suke masoyanka ne. Ko da kuwa a ce wannan maganar ta zo daidai da ra'ayin dukkan mutanen da suke maƙiyanka ne. Allah Maɗaukakin sarki ce: wa idza qultum fa'dilu walau kana za qurba. In za ku yi magana ku yi adalci ko da akan makusanci ne. To kaga a nan bil'akas, ko akan wanda yake maƙiyi ne, wajibi ne in za ka yi magana ka faɗi gaskiya. To saboda haka na ga wajibi ne a kaina in faɗi abin da ta bayyana a gare ni gaskiya ne. Maganar Profesa Ibrahim Makari, na yi magana a baya kuma ina maimaitawa a yanzu. Babu wani abu da zai sa a alakanta shi wannan profesa da cewar ko yana so ya kare Abdul Jabbar ne ko yana so ya bawa Abdul Jabbar mafita. Domin kalaman da profesa ya yi akan Abdul Jabbar, ba wanda zai gaya masoyinsa irin waɗannan kalaman. Kuma ko da a ce sun yi tawafuki ne da su mabiya Abdul Jabbar akan ya bashi kariya, bayan da za a yi amfani da irin waɗannan kalaman masu kaushi ya ce masa zindiki, jahili, kuma a ce wai sun haɗa kai ne, ba zai yiwu ba. To saboda haka abin da nake so mu kai gare shi, Profesa Makari baya tare da waɗancan mutane. Bari mu kunna mu sanya muku wato bidiyon Profesa, ku ji iya gabar da na ambata muku a yanzu ta isa ta sa ku gane cewa eh, lallai fa ba fa kare Abdul Jabbar ya zo yi ba.
Wani shaƙiyi shaƙiyi, taɓaɓɓe, jahili, mahaukaci, sai ya zo yana rabbaba maka sunan Sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, da koda da wani irin niyya ne, koda da wani irin niyya ne, da wasu ƙazaman abubuwa. Ina fatan muna fahimta, da wasu ƙazaman abubuwa. Me zai faru da ƙwaƙwalwan nashi'a masu tasowa in ba su da rabo? Abin da zai faru da su shine in aka ambaci waɗannan abubuwan, zai yuyu su iya tuna manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama, ko in aka ambaci manzan Allah sallallahu alaihi sallama, zai yuyu su iya tuna waɗannan abubuwan. Ba wanda ya cuce ka a duniya kamar wanda ya maka wannan.
To ‘yan uwa, idan muka fahimci maganar Profesa Ibrahim Makari a nan, yana nuna maka cewar irin miyagun kalamai da mummunar sifa wacce Abdul Jabbar yake jingina wa manzan Allah da sunan wai ya kare annabi zai haifar da ɓanna mafi muni ga wasu jahilai da za su zo nan gaba. Duk lokacin da aka yi maganar manzan Allah, musamman in an karanto waɗancan hadisai, wato irin wannan muguwar fassarar da yawa hadisan za su riƙa zuwa kwakwalwarsu, sai su riƙa kallon annabi a wata sura mara kyau irin wacce shi Abdul Jabbar ɗin yake siffantawa yake faɗi. To ta za a yi wanda ya faɗi wannan maganar kuma a zo a ce ya zama mai kare Abdul Jabbar? Har ma a ƙarshe yake cewa babu wanda ya cuce ka a duniya sama da wanda ya cusa maka irin wannan tunanin. Kaga yana nuna ma irin tunanin da Abdul Jabbar yake cusawa mabiyansa
Tunani ne da har alƙiyama ta tashi ba su da wanda ya cuce su sama da shi. Kaga kuwa ba yanda za a yi wanda ya faɗi wannan a zo a ce wai kare Abdul Jabbar yake ko nema masa mafita yake yi. Bari mu ba ku misalin maganar Profesa, za ku iya ganewa. Misali, mutanen da suka yi musalsal Yusuf, suka yi wani fim mai suna wai tarihin Annabi Yusuf alaihi salatu wassalamu. Mutumin da suka ɗauko suka sa wai a matsayin shi ne Annabi Yusuf, in ba Allah ba ne ya kiyaye shi kenan ya ɓata tarihin Annabi Yusuf a zakatan da yawa daga cikin mutane, da yawa daga cikin jahilai da masu raunin imani. Idan suka zo kallon, wato suka zo karanta tarihi, ko da Qur'ani suke karanta ana ba da labarin Annabi Yusuf, to zuciyarsu za ta riƙa kawo musu hoton wancan mutumin ne. Kaga an ci mutuncin Annabi Yusuf ta inda ba a zato. To wannan shine abin da Profesa Makari yake nufi, irin mugayen siffofin da yake jingina manzon Allah tare da babu su a rubutu, babu su a hadisai, shi ya kago. To nan gaba wasu za su iya zuwa su riƙa alakanta abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A taƙaice dai Profesa Makari kwata-kwata bai kaunaci Abdul Jabbar ba, kuma bai niyyar kare Abdul Jabbar ba. Kuma shi kansa Profesa, in kuka duba bayanansa, suna nuni da cewa kalaman Abdul Jabbar suna masa ciwo. Ya ce wani mutum zindiki jahili ya riƙa ɗauko wasu miyagun kalamai yana jingina wa manzon Allah. A tasa fahimtar ya bayyana cewa shi Abdul Jabbar ɗin wani irin jahili ne, kuma duk da hakan ya gamsu cewa zindiki ne shi. Me hukuncin zindiki a musulunci? Munafiki fa ake nufi. To amma tare da haka yana ganin, kai ba ma yana gani ba ne ba, wannan haka yake kawai. Abdul Jabbar a haukansa kare annabi yake a nasa tunanin fa. Yana zagi, yana faɗin miyagun kalamai, amma a zatansa kare annabi yake. Kuma menene ya kai Abdul Jabbar ga yin wannan magana? Asali abin da ya kai shi ga yin irin waɗannan kalaman, kin sabon manzon Allah, ƙoƙarin ƙaryata hadisan da sun inganta daga annabi. Ba dan wani abu ba zai ƙaryata, a'a, sai dan ya tsani wasu sahabbai, bari ya zubda musu da mutunci. Sai ya wa sahabban ƙarya, ya ce su suka faɗa tare da babu a cikin hadisan da sahabban suka kawo. To yanzu abin da za mu tuhumi Abdul Jabbar da shi shine mu tuhume shi da cewa bai san girman ma'aiki ba. Ya nasabtawa manzon Allah kalamai mugaye baƙaƙe kawai, kuma ƙarya ce ya ƙirƙiro, wani bai faɗa ba, amma shi ya tsaurin kai ya faɗi don ya ɓata wa wani suna. Wannan kaɗai ya isa ya tabbatar da ya zagi annabin kenan. Daidai yake da kana so ka wa wani mutum ƙazafi a wajen mahaifinka, sai ka je wajen mahaifinka ka ce, "Baba, wane ya ce ka ci kaza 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 ka," kuma ta tabbata bai yin ba, yanzu kai kai zagin. In muka duba bayanin Profesa Makari a cikin jawabinsa, ya bayyana cewa koma da wace irin niyya ce Abdul Jabbar yake jingina wa'ancan kalamai ga manzon Allah, shi zindiki ne. Ai ya faɗa. Kaga wannan ya kore abin da ya faɗa na cewa shi fa Abdul Jabbar ɗin a tunaninsa kariya yake bayarwa. Da haka bai kamata a ce ƙungiyanci ya rufe mana ido, ko kawai saboda mun saba da mutum ya zama da ba yanda za a iya faɗo ta magana sai mun nemi wata masaka da za mu yi da ita suka. Wannan magana ce ta gaskiya, a yadda da ita ko ba a yadda ba, haka take, magana ce ta gaskiya. Kuma in har za a yi adalci ga shi Farfesa Makari, a gani na fa maganar da ya faɗa kwata-kwata ba yanda za a ɗora ta a mizani na cewa wai kariya ke bawa Abdul Jabbar. Duk da yake ni ɗin da nake wannan magana, ni ma nawa ijtihadin ne, kuma wannan shine mahangata, kuma ko gaban Allah Allah ya tashe ni zan maimaita wa Allah wannan. Profesa Makari ba kariya yake ba Abdul Jabbar ba, amma yana so ya nuna cewa Abdul Jabbar ya yi faɗi kalamai baƙaƙe ga manzon Allah, amma da sunan cewa wai kariya yake bayawa. To waye bai san wannan ba? Kafin Profesa ya faɗi wannan magana, dama ai kowa ya sani, shi da kansa a wajen muƙabala nunawa ya karewa yake. Kuma abin da Profesa ya faɗa a baya na cewar bai taɓa saurarar Abdul Jabbar da minti 3 ba, ai abu ne a fili, bai taɓa saurararsa ba, amma ya ga muƙabalar da aka yi. Kuma duk wanda ya amfani yake da basira, kai ko yaro ƙarami, in ya kalli wannan muƙabala zai ga cewa a iya fahimtar da zai gani, shi fa Abdul Jabbar a nasa jahilcin duk irin wannan ƙaryayyaki da yake da irin waɗannan kalamai, wai kare annabi yake yi. Da Allah mai aibu a cikin wannan? Duk wanda ya kalli wannan muƙabalar ya san cewa Abdul Jabbar bai fito da riga cewa kada'an abubuwan da yake faɗa munana yana faɗin su ne da niyyar ɓatanci ba. Shi a nasa zaton wai kariya yake bayarwa. Kowa ya san wannan. Kuma magana ɗaya ce mu gamsu da ita, ko mu a yanzu idan muka ɓoye, domin duk abin da mutum ya, ƙa'idar adalci shine ko kafiri ne mutum a iya kafircin ɓoye, domin duk abin da mutum ya, ƙa'idar adalci shine ko kafiri ne mutum a iya kafircinsa, kakka jingina mai aƙidar da bai yi ba.
Yana kafirin kamar Kirista, in ka zo bayanin Kirista ka ce ya kafircewa Annabi Muhammad, ya kafircewa Alƙur'ani, amma ba za ka wa Kirista rashin adalci ba na cewar Kirista ɗin bai yadda za a tashi alƙiyama ba, domin kafircinsa bai je nan ba. Rashin adalci ne in ka faɗi wannan kalmar. To shi kansa Abdul Jabbar ɗin, in za mu maganar a bisa doro na adalci, za mu ɗora maganganunsa ne a fefan ya yi ɓatanci ga manzan Allah, ya jingina miyagun kalamai ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, amma fa wai duk da sunan shi kare annabi yake. Domin wasu hadisai yake kawowa ya ce wai a ciki aka faɗa tare da ba a faɗi ɗin ba, kuma ya nasabtawa annabi, yana ƙoƙarin kuma ya ƙaryata hadisan ba ya gaskata su ba. Inda a ce in ya bijiro da hadisan ya ce gashi a ciki kuma ya inganta, sannan ya ce ya tabbatan annabin ya yi hakan, shi kenan a fili ta bayyana ya zo da rigar suka ne. Amma tun da ba haka yayi ba, to babu shakka a nasa zaton wai waɗancan hadisan ƙarya ne ake wa annabi. Shi fa Abdul Jabbar a gurguwar fahimtarsa, to da yake zaton ƙarya ne, sai ya zamana hadisan ba sa kunshe da wani aibu, amma shi ya ƙirƙiro aibin a bisa gurguwar fahimtarsa, ya lafta waɗannan hadisai yake bayyana su a tsakanin al'umma. Wanda wannan shine abin da profesa yake faɗi, ana jin tsoron 'yan baya in sun zo sai su ɗauki waɗannan miyagun kalaman, kai ko abin aka zo sai su riƙa kawo hoton fiyayyen halitta a cikin abin. Da haka babu wanda zai iya wanke Abdul Jabbar cikin abin da ya aikata. Amma in har za a yi magana ta adalci, a yunkurin ƙaryata hadisan manzon Allah, ƙaryata sahabban annabi ne, yawa sahabbai ƙarya, ya jingina musu abin da ba su faɗa ba ya ce sun faɗa, wanda kuma shi ya ƙirƙiro abinsa. Kaga har yanzu dai yana nan ya faɗi kalaman ɓatanci ga annabi, amma da niyyar wai kare annabi yake. Gaba ɗaya maganar Profesa Makara akan wannan take, ko a gaban Allah zan maimaita, wannan shine hakikanin gaskiya. Wajibi ne ga musulmi ya zama yana addini a matsayin addinin Allah, kuma in gaskiya ta zo a cikin addinin Allah za ka faɗi ko da duk duniya za su ƙi ka. Kar ka sake ka goyi bayan abin da kuskure ne, komai kyawun niyyar masu yi kuma komai yawansu. Na yadda cewa masu ƙoƙarin su soki Profesa Makari, wasu ba shakka ƙabilanci ne fusge su, wasu kuma a'a, kishin manzon Allah ne, suna ganin kar a yi sakaci da wannan lamari har a zo a abin nan. Kuma inda wani abu da shi profesa yayi wanda za a iya kira kuskure, a iya cewa duba da yanayin da ake ciki a yanzu, da ya yi shiru da ya fi alkhairi akan maganar. To amma kuma ko ita kotun ai ba mahaukaciya bace ba, alƙali ba mahaukaci ba ne, gwamnatin jihar Kano ba mahaukaciya bace. Kowa in ya saurari jawabin Abdul Jabbar, ƙarshe hukuncin da zai musu hukunci ne da abin da Profesa Makari ya faɗa. Abdul Jabbar yana faɗin kalamai na ɓatanci ga annabi wanda shi ya ƙago, ba wanda ya faɗa sai shi, amma kuma ya ƙarya cewa sun zo a hadisai, yake ƙoƙarin ƙaryata hadisan wai da sunan ya kare manzon Allah. Wannan ita ce matsayata, ina tare da Profesa Makari akan wannan ra'ayin nasa, tare da na faɗa akwai kuskure a ciki, amma babu shakka babu adalci ka fito kana sukarsa, ko kuma mu ce hamiya ta addini da wannan ta'assubul mazhabi ya ɗebi da yawa daga cikin malamai sun yi magana a kansa wanda ba mazhabin su ɗaya ba, shi Profesa Makari kenan. Wannan kuma kamar yadda Imamu Zahabi ya faɗa, wato ba wanda zai kuɓuta daga irin wannan hikidin na sabanin aƙida ko abin nan, abin da ya shafi matsala tsakanin al'aqran, galibi zaka samu sai dai abin nan, sai dai sahabbai da siddiqai. Wannan magana ta tabbata kamar wacce magana ta Imam Zahabi, kalamul aqrani yutrah wa la yurwa, maganar sa'anni ana watsi da ita ne, galibi ba a ruwaito ta. Galiban zaka samu akwai wannan hakan, an samu bayan at-tanafus irin wannan na wato na al-aqran, wani lokaci akan samu bambancin aqida, sai kaga wannan rashin adalcin ya zo. Abdullahi ibn Yusuf ibn Khirash in ya tashi magana akan ahlus sunna baya adalci, saboda shi rafidiyun ne. Haka zaka samu Abu Ishaq al-Juzajani, shi ma ai kaga wasu na cewa Abu Ishaq al-Jawzajani, shi ma in ya tashi magana, saboda shi nasibi ne, in ya tashi magana akan yan Shi'a baya adalci. Haka zaka samu kuma adilan ma wani lokacin sai kaga idan an samu wannan bambancin aƙidar, sai kaga ana samun wannan zamiyar a tsakani. Misali, zaka kamar ganin da al-Imam Malik ya faɗa akan Muhammad ibn Ishaq, ba za a karɓe su ba saboda wannan ɗan sabanin da ya shiga tsakanin su. Allah ya fi musu gaba ɗaya. Abin da nake so in kai gare shi shine wajibi ne mu sanya adalci ya zama linzami na zuciyarmu akan duk wanda za mu magana a kansa. Duk da yake mu ba ma'asumai ba ne, dole za a samu zamiya, amma kuma bai kamata a ce an samu zamiya daga wasu ɓangaren mu ba kuma a ce kowa ya goyi bayan abin da yake kuskure ne.
Ina roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sa mu gane. Da haka ni ba wai ina kare Professor Makari bane akan wani abu, sai dan akan abin da ya faɗa ban ga dalilin da zai sa a mai juyar da shi zuwa cewa yana kare Abdul Jabbar. Ba wani dalili da yake tabbatar da cewa kariya yake bashi.
Aka yi ta gabatar ma Malam Abdul Jabbar, abin da ya bayyana shine a kowace gaba, duk tambayar da aka gabatar ma Malam Abdul Jabbar, baya tsayawa a kan tambayoyin da aka gabatar masa, baya tsayawa ya ba da amsoshi a kan tambayoyin da aka gabatar masa, saboda da farko yana cewa babu isasshen lokaci, na biyu yana cewa a tsaya a kan wato maudu'i guda ɗaya a yi magana, amma shi ne in ya tashi baya tsayawa a kan maudu'i guda ɗayan, sai ya yi ta yawo ya haɗo matsaloli daban-daban maimakon ya yi adiresin ɗin ainihin tambayoyin da aka yi masa. Sannan kuma abin da ake buƙata a kan waɗansu tambayoyin shine cewa in ya yi da'awar cewa maganar da ya yi ta kaza daga littafi kaza ya gani, in an buƙaci cewa ya buɗe littafin karanto ma mutane, still sai ya ba da uzurin cewa babu lokacin da zai buɗo littafin karanto wa mutane. Waɗannan dai duk waɗanda suke wannan wuri sun san abin da yake faruwa. Don haka wato ainihin misali, in abin da nake faɗa ƙarya ne, duk wanda suke nan sun gani. A ai an ba mu kowa dama, an ba wa kowa dama cewa ya buɗe littafi. Don haka abin da i bayyana a wannan zama shine waɗannan maganganu waɗanda suke tayar da husuma a cikin al'ummar musulmi, kuma saboda kasancewar maganganu ne na ɓatanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda wato Malam Jabbar yake gabatarwa a karatuttukan.
Yanzu ai ga Abdul Jabbar nan, kuna ganin ai abin da ya same shi, wata iya ha uzunin wa'iya haka kawai. Shi yasa wanda aka zo aka yi wannan hukuncin bai san me ke faruwa ma, ka ja bakin ka kai shiru, don wasu sun fara sauraron Abdul Jabbar ne a 'yan kwanakin nan da rigiman nan ta taso da social media ta bayyana. Mu kuma sama da shekara 10 wani abu muna bibiyar sa, muna masa raddi. Allah ya ji kan Malam Masa'udu Hotoro, ai kun san yana cikin wanda aka yi muƙabala da shi lokacin da ya zo zai karatu a shafin Sarki Zaki, ya ce ya rantse da Allah saboda ni aka kai shi Ashabul Kahfi. Yasa yanzu wani ƙaramin yaro in ya taso da hayaniya, shi zan tsaya yana sauraron ka? Bayan shekarun kama yanzu da shekarun da na fara da'awa, in an cire shekarun ka, shekara nawa zai rage ma? Baka san komai ma malam, sai yanzu bata lokaci a kanka. Shi yasa duk wanda yanzu yake neman suna sai ce bari ya zungura Asadus Sunnah, Asadus Sunnah. Saboda koyaya na faɗa mutum ya faɗa shi kenan, ka ɗaga shi. Shi yasa in akwai wanda in ka taɓa ni sai dai in taɓa ubanka, ba kai ba wallahi, dan kai kamun ka. To shekara sama da 10 wani abu muna bibiyar mutumin nan, ya faɗa mu faɗa, ya raddi a mai, wasu su yi rubutu irin yadda Dr. Rabi Umar Rijiyar Lemo ya zo nan, wanda suke zuwa kullum suna tuhumar mu, suna cewa su ne ahlus sunna na gaske, su ne salafawa. Ka je ka bincika karatuttuka nawa suka yi dan yayi shubu hadda Abdul Jabbar yake jefa a mutane da taba magabata da yake. Ka je ka bincika karatu nawa suka yi. To wani kawai bai san yadda rigimar ta fara ba, sai yanzu an yi wannan hukuncin yana iya zama koma gefe ma ya ce an zalunce shi. Haka kawai ba daga malamai ya fara ya taɓa mutuncin malamai. Kuma da ya zo, duk wani malami da ya fahimci yana da wata magana mai nauyi da ya yi da za a yi masa ilzamin maganar ta zama masa hujja, sai ya zage malam. Ya taɓa cewa fa Ibnu Hajar al-Asqalani, billahi allazi inda yana da rai sai ya yanki tikiti ya zauna da Ibnu Hajar, kuma wallahi Ibnu Hajar ba zai kwata kansa ba. Saboda tsabar barazana kawai. Ibnu Taymiyya, Ibnu Hazm az-Zahiri, Ibnu al-Arabi, al-Imam an-Nawawi, al-Imam as-Suyuti da malamai da yawa.
Haka yi condemning ɗinsu. Abin yana matsawa, yana matsawa gaba, haka ya taho kan sahabbai, sai kalli sahabbai masu mutunci. Garin ƙoƙarin fa sai ya ƙoƙarin waɗannan sahabban da duniya ke ganin su da mutunci, sai ya raba musu wani abu na rashin mutuncin da an daina ganin su da ƙima. Shi kuma Allah ya nuna masa bai isa ba. Maimakon su ƙimar su ta zube, sai tashi tawa ta zube. Ina kowa ya gane cewa a duniya duk wannan fassarar da ita yi yana cewa an ruwaito marwaita, Bukhari ya faɗa, yanzu ta bayyana ƙarya yawa marwaitan, babu shi ya faɗa. Maganganu na rashin mutunci haka ya zo yana jinginawa Annabi, ya ce malaman hadisi sun faɗa. Yanzu abin da ya faru kenan, tsiye shi da aka yi, aka ce sai ya nuna gurin. Shi yasa wallahi kun san Allah, mai girma gwamnan Kano, shi dai alƙali yanzu ya abin da zai to ko ba komai, wannan muƙabala kaɗai da yasa aka yi, wallahi ɗimbin mutanen da aka ceto daga faɗawa halaka suna da yawa. Da ba a yi ta fa ba, da har yanzu fa yana nan yana shigewa kogon nan ya ihu, ya ce ya fito yawo gaba gadi, babu mai iya jijjiga shi, ya yi ihu ya koma cikin kogon shi ya zaman shi. Kuma wallahi mabiyansa ɗauka da gaske, ba mai iya tare shi, saboda wanda suka samu lokaci suke bibiyar shi ba su ba ne waɗanda shi yake so ya tattauna da su. Wanda yake so ya tattauna da su, su kuma ba su samu lokaci gurin bibiyarsa ba. Kuma ita shubaha da kake gani ba tana da alaƙa da yawan tarin tirin karatu ba ne. In baka santa ba, baka bibiye shubuhar ba, to duk girmanka da isarka a ilimin, aka zo maka da ita, matsala za ta baka, matsala za ta baka. Shi ne abin da mutane ba su gane ba. Shi yasa kaga irin su Dr. Sani da yake ba hassada a zuciyarsu, da aka zo kan matsalar, kaga ya adalci, ya ce abin da Malam Kabiru Bashir Hayaki da na Kogo zai yi, ya ce shi ba zai iya yi ba, dan shi yana bibiyarsa, zai zo ya karatu awa 3, awa 3 da rabi. Kai ka san karatun da yake. To cikin malaman nan ma wake da lokacin da zai saurari karatunsa awa 3, awa 3 da rabi? To mu kuma duk shirban da ya lokacin haka muke haƙura mu zauna mu saurara. Inda zai yi zagi yayi, inda zai ashariya yayi, inda zai kuranta kansa yayi, muna dai bi mu ji ina ne inda ya kamata a yi raddin karatun, sai an yi haka. Ba ka dinga tafiya fa. To har aka zo inda aka zo yanzu. Malam Kabiru Bashir Hayaki da na Kogo, Allah ya saka masa da alheri, ba ƙaramin ƙoƙari yayi ba akan matsalar nan. Shekarar da muka ji, ka tuna 2000 nawa ne ma? Ka san a zaman da aka gama yana cewa irin kifugun da ake waɗannan, kun ɗauka na wasa ne? Sanda ya ce don ku gane abin shiryayye ne, ya ce kyamarorin ma tafiyayyo ne, daga Kaduna aka taho da su. Wallahi an zo za a yi zama, ran da za su yi zama da Mala Alƙasim, 12-13 ne ko, ran da za su yi zama da Mala Alƙasim, washe gari Mala Alƙasim ya kira ni ya ce man za su je za a yi zama da shi. Malam Muktar gashi nan shi na tasa da Ibrahim Usas. Wannan zaman da aka yi da Malam Alƙasim da shi, na rantsi da Allah, an banda na tashi daga nan Kaduna na ɗauki Malam Muktar da Ibrahim Usas, wala da duk ba za ku san ma an yi zaman ba. Eh, a falin sa aka yi. Sannan ka san zaman da aka yi da Malam Mas'udu da Malam Kabiru na biyu, wanda kai ka je ka ɗauka, wanda aka tashi da rigima, duk wasu ba su san wannan ba ba. Allah ya sa mu dace.